Zubar Hawaye, babi na 5. Bismillahirrahmanirrahim. Yadikko dai bata kai Aisha asibiti ba, sai kemis da ta kai ta aka bata magunguna na 200. Ta soke sauran kuɗin a aljihu. Da daddare Honorable ya zo ganinta. To ta dai daure ta fito, ko don gudun dukan Yadikko. Amma tun da ya zo ko uffam bata ce masa ba. Shi kaɗai ya gama sambatunsa ya miƙe da niyyar tafiya. Yau ko Nura bai zo da shi ba, ya ce ta turo masa mamanta. Yadikko ta zo jiki har rawa yake yi. Honorable Mahmud ya ce mata zai tafi, amma zai dawo nan da wata ɗaya. Don Allah a ci gaba da ƙoƙari ana lallasar masa Aisha, don ba zai iya haƙuri da rashinta ba. Ya ajiye mata bugun Abuja 100,000, ya ce ta riƙe a hannunta kafin ya dawo. 'Yar ɓingel daman ita can da ta rako su ta juya bayan ita ma an yi mata sallama mai tsoka. Kamar saukar aradu, haka Mudansir ya ga Ahmad ya faɗo masa ɗakinsa da ke hostel na makarantar. A lokacin Mudansir ya ɗauko wata yarinya don taya shi kwana. Suna zaune suna kallo, ya ga Ahmad ya shigo ɗauke da trolley na kayansa. Ahmad yana kallon su ya sake wani tsaki, tare da cewa, Allah dai ya tsine wa mazinaci. Ya kalli yarinyar tare da daka mata tsawa. Za ki zo ki fita don ubanki ko sai na lakaɗa miki duka. Shegiya 'yar iskar banza. Kallon Mudansir ta yi a tsorace, kansa ya gyaɗa mata alamar ta tafi kawai, don shi ma ya ga yanayin abokin nasa, komai zai iya faruwa. Da sauri ta ɗauki jakarta ta arce da gudu, don ganin Ahmad ya fara naɗe hannun rigarsa, alamun zai iya kai mata duka a kowanne lokaci. Tsaki Ahmad ya saki tare da cewa, shegiya, da kar ki fita mana da kin ga hauka. Mudansir ya kalle shi ya ce, to meye? Hankalinka ya kwanta ka korar man abokiyar taya kwana. Wai meye ya kawo ka bayan ka share ni? Na kira ka sau nawa baka ɗauka ba, saboda kawai na ce ina son bebinka? Ahmad ya kalle shi cikin alamun nuna mahimmanci akan abin da zai masa ya ce, Stop it, please nawan, don Allah ka yi aure mana. Wallahi na tuba, na daina. Tunda na gasgata cewar son Aisha nake yi da aure. Kai ma nawan please ka daure ka yi aure. Wannan ba rayuwa ba ce, kana ɗaukar zunubi da yawa. Kana son Aisha da aure? Like seriously? Kai Ahmad ya gyagyaɗa masa, don ba zai iya magana ba. Wow, I'm very happy nawan. Na yi murna da faruwan hakan. Wallahi, don kun dace kai da ita. Ahmad ya ce, dama ba son ta kake yi ba da gaske? Eh, kawai dai ina tsokanar ka ne. Don tun farko da ka bani labarinta, na san cewar wannan ba sha'awa ba ce, son ta kake yi. Don haka nake tsokanar ka da cewa ina son ta. Kai kuma kana min hayaniya har ka daina ɗaukar wayata. But forget about that. Me yake faruwa ne na ganka a hargitse haka AA Hamid? Komai ma ya faru Mudansir. Komai ya hargitse ma. Ina son Aisha. Ban taɓa son wata mace kamar yadda nake son ta ba. But ina ganin ba zan same ta ba. Aisha ta yi min nisa nawa. Kallon Mudan ya yi cikin mamaki kafin ya ce, ban gane ka rasa ta ba. Cewa ta yi ba ta son ka? Ko kuma aure aka ɗaura mata da wani? Ba ta yi aure ba. Aisha ba ta ma san ina son ta ba. Amma matar babanta ta zo har gida ta samu Baffa Lawan akan ya ja min kunne na fita harkar yarinyarta. A nan Ahmad ya ba ma Mudansir labarin haɗuwarsu da Aisha, da farkon fara maganarsa da ita, da kuma yanzu. Maganar aurenta da ake yi har tura hotonta Abuja da aka yi. Cikin nuna alamar tausayawa Mudansir ya ce, na tausaya mata, wallahi, but yanzu ya kamata ka fara sanar mata cewar kana son ta. Duk da an hana ta zuwa gidan da kake, ka samu ko a hanya idan an aike ta, ka haɗu ka faɗa mata kana son ta. Na san idan har ta amince, to za ta samo maku mafita a gurin mahaifinta. Ni ban ga dalilin tahowarka nan ba ma. Ahmad ya ce, ni kuwa nake da dalili, tunda ran Baffa a ɓace yake.
Gashi kuma Sadiq ya kira ni yana faɗa min cewar wai waƙar da na yi ta baza gari. State state kowa ya san ta. Wai yana tsoron kar Abbanmu ya samu labari, raina zai yi matuƙar ɓaci. To ni duk wannan bai dame ni ba ma, kamar yadda ake so a raba ni da Aisha, don sosai nake jin ta a nan ɗina. Ya faɗa yana nuna ƙirjinsa. Wani kallo Mudansir ya bi shi da shi tare da cewar, lallai baka da hankali Ahmad, har soyayya ya fi fushin iyaye ashe? Ba na so ka yi waƙar nan tun farko, tun muna Ghana, amma sai da ka yi, ba tare da shawarata ba. Yanzu gudowa ka yi nan ko me? Ahmad ya ce, ba gudowa na yi ba, na zo ne na nemi shawara a kan soyayyata da Aisha, na ɗan huta kuma kafin nan Baffa ya huce. Allah ya kyauta, cewar Mudan. Kaiwa yake yi yana komawa a tsakiyar hamshaƙin falonsa da ke ƙasa. Alhaji Aliyu ne hannunsa riƙe da waya, yana kiran lambar Ahmad ta ƙi shiga. Alamar ma wayar an kashe ta. Matarsa ya kalla ya ce, Zuwaira, wallahi idan har na bincika na gano cewar Ahmad shi ne ya yi waƙar nan da gaske, ina mai tabbatar miki, zan ɗauke shi daga ƙasar nan na tura shi can yankin Larabawa, a bautar da shi. Ba zan ma bar shi a Najeriya ba ko na kai shi gidan horo a nan, can ƙasar Larabawa zan tura shi aikin bauta. Tunda ya ƙi karatun, kuma zan ce ban da lada, kar su biya shi ko naira. Na gaji da halinsa, tunda ba zai fasa ba. Yana gama faɗin hakan ya haura sama. Umma, Sadiq ta kalla ta ce, kai ka tabbata shi ne ya yi waƙar nan? Sadiq a hankali ya ce, wallahi Umma shi ne, ai na kira wayarsa jiya nake masa magana. Ya ce wai shi yana da damuwar da tafi wannan. Bari ma dai na sake kunna miki ki ji, har rapping ɗin Turancin Yaya Ahmad ne. Ya danna alamar zai kunna waƙar. Umma ta yi saurin dakatar da shi tana faɗin, ka ci gidanku, kar ka kunna. Ni da ma ya kunna wayar tasa ne ma, sai na yi masa magana. Amma bari in kira Yaya Lawan na ji. Hankalin Umma ya tashi lokacin da ta kira wayar Alhaji Lawan. Yake mayar mata da maganar ƙarar Ahmad da aka kawo shekaran jiya, da kuma nemansa da ya yi a gidan ya rasa a tun shekaran jiya. Hankalin Umma ya tashi da jin cewa ba a ga Ahmad ba, don haka ta katse wayar cikin sauri tare da haurawa sama gurin maigidanta. Ta same shi ta ce, Alhaji, ka sassauta ma yaron nan. Ka ga tun shekaran jiya Yaya Lawan ya ce ya neme shi bai san inda ya tafi ba. Cikin ɓacin rai ya ce, me ya shafe ni? Duk inda zai tafi ya tafi mana. Ai ba yaro ba ne. A ce shi ne babba a gidan nan ya kasa yi ma kansa picture mai kyau? To duk inda zai je a faɗin ƙasar nan ya tafi, zan sa a nemo shi. Muddin abin da nake zargi a kansa haka ne, na rantse da Allah sai na tura sa can ƙasar Saudiyya. Na samu ƙauyen da zan kai sa, har mun gama magana da mutanen da zan tura shi gurinsu. Bautar da shi za su yi sosai, na faɗa musu. A daren wannan ranar, Ahmad ya takura ma Mudansir. Dole ya raka shi ya ga Aisha, ya ga halin da take ciki. Mudansir ya ce, ka bari mana sai gobe, tunda yau ka baro anguwar, ka yi haƙuri abokina. Da ƙyar Ahmad ya haƙura, amma washegari da sassafe Ahmad ya tashi ya ce masa, tashi mu tafi, mu riske ta a hanyar school mana. Cikin magagin bacci Mudansir ya ce, please nawan ka bari sai sun tashi daga school ɗin, za mu samu lokaci sosai mu yi mata magana. Nan ma shiru Ahmad ya yi, yana jiran lokaci ya yi su tafi. Ƙarfe 12:30 suka yi ma anguwar Damaru tsinke. A hanyar makarantar Aisha suka zauna a cikin mota suna hango makarantar. Ƙarfe 1 aka tashi. 'Yan makaranta suka fara fitowa. Idanun Ahmad yana hanyar da ɗalibai suke bulbulowa. Ya kafe su da ido, yana so ya hango ta inda hasken idaniyar za ta bayyana. Can ya hango ta ita da ƙawarta Fatima. Wani sanyi ya ji cikin zuciyarsa don ganinta su biyu kawai. Da sauri ya taɓo Mudansir yana nuna masa ita. Mudan dariya ya yi tare da cewa, ka bari su ɗan yi nisa sai mu bi su a baya, saboda idanun malamansu kar ya jawo mata matsala.
Kai Ahmad ya gyaɗa masa, don baya buƙatar abin da zai taɓa lafiyar Aisha a yanzu. Sai da suka yi nisa da makarantar yadda ba a hango makarantar ma gaba ɗaya, kafin Mudansir ya ja motarsa ya bi su a baya. Hon ya dinga yi musu kafin Fatima ta ce ma Aisha su tsaya, kamar da su ake yin hon ɗin. Da ƙyar Aisha ta tsaya a lokacin. Mudansir ya samu guri ya yi fakin. Ahmad ne ya fara fitowa, don haka hankalinsa yana kan Aisha. Ganin fitowar Ahmad ne ya sa Aisha rikicewa. Tana girgiza kai tare da faɗin, "Fatima, zo mu tafi. Ya Dikko ta raba mu da shi. Kar a je a faɗa mata ta dake ni." Riƙe hannun Aisha Fatima ta yi tare da cewa, "Ki nutsu ki saurare shi. Ki duba da kyau, su ma sun yi aiki da hankali. Babu munafukin da zai je ya faɗa wa Yadikko idan ba ni kuma kike zargi ba." Jin haka ya sa jikin Aisha sanyi. A lokacin Ahmad ya ƙarasa ƙarasowa gurinsu. Sallama ya fara musu, suka amsa a tare, gami da gaishe shi. Ahmad ya kalli Fatima ya ce, "Ƙawarmu, ki taimaka ki fahimtar da ƙawarki abin da nake ji a raina game da ita. Na san kin fi ta wayewa daidai gwargwado. Na san kin fahimce ni tun ran da na fara tare ku a hanyar makaranta." "Haba malam, ka bari mana na zo na taya ka yaƙin, na gabatar da kaina a gurinta da buƙatar mu gare ta." Mudansir ne yake faɗin haka a lokacin da ya ƙaraso. Sallama ya yi musu, shi ma suka amsa tare da gaida shi. Aisha dai kanta yana sunkuye, don wani iri take ji a jikinta. "Sunana Mudansir Mustapha, ni abokin Ahmad ne na hannun dama. Garinmu ɗaya kuma tare muke karatu. Amma kowa abin da yake karanta daban. Mun zo da ƙoƙon bararmu gare ki Aisha. Abokina ya gani yana so, duk da an yi masa tsakani da gidanku. Wannan shi ne dalilin da ya sa muka tare ku a hanyar dawowarku daga makaranta. Da fatan za ku yi mana gafara. Wannan ce kaɗai muke ganin damar da za mu yi magana da ke, don mu ji ta bakinki, da kuma inda za ku dinga haɗuwa kafin komai ya zama normal." Aisha ta kasa cewa komai, sai wasa take yi da hannun jakar makarantarta. Fatima ce ta kalle shi ta ce, "Don Allah ku ba mu lokaci, nan da kwana 3 za ta yi shawara, sai mu haɗu a nan, wato nan da Juma'a kenan." Girgiza kai Ahmad ya fara yi, don ya kasa magana. Mudansir ne ya ce, "Ƙawarmu, duk da ban san sunanki ba, kwana 3 ya yi mana nisa. Don abokina yana da matsala cikin kwana 3n nan. Komai zai iya faruwa da shi. Akwai matsalar da take fuskantar shi bayan amincewa da soyayyarsa a gurin Aisha." Jin hakan ya sa Fatima ta dubi Ahmad. Haƙiƙa kana kallonsa da yadda ya zuba ma ƙawarta ido, za ka san da gaske son ta yake yi, ba na wasa ba. Kuma ga shi very handsome da shi, da alama yana tattare da natsuwa a tare da shi. Fatima ta girmi Aisha da shekara 2 kawai, don ƙawance ne da kuma yanayin girman jikin. Fatima kuma ta fi Aisha wayewa, don tana zuwa garuruwa da yawa gurin danginta idan an yi musu hutu, har zance tana yi. Don haka ta kalli Mudansir ta ce, "Sunana Fatima. Gobe idan an tashi kamar lokacin da kuka zo yau, goben ma haka za ku zo. Mu haɗu a gurin nan, za ku ji amsar ƙawata." Hamdala Mudansir ya yi tare da yi mata godiya. Aisha dai ta kasa magana. Shi kuwa gogon naku ya zuba mata idanuwansa kamar ya cinye ta. Fatima ta ce, "Za mu wuce, sai gobe." Ahmad ya ce, "Aisha, ba wani ɗan sweet words ne?" Murmushi ta yi masa bayan ta ɗago ta kalle shi. Kafin ta ja hannun Fatima suka fara tafiya, ta ce, "Sai gobe." A mota Mudansir dariya yake ta yi ma Ahmad, dariyar shaƙiyanci, tare da cewa, "Allah abun godiya. Gaskiya true love daban yake. Yau an yi maka kamun kazar kuku. Sakayyar babies ɗin da ka dinga kwasar raɓar jikinsu ne ya kama ka. One time, haƙƙi ai ba wasa ba ne. Wow, Thank God. Yau ina class ɗin naka ka ƙare a under 18 years? Ha ha ha. Ahmad da ya gama fusata, tsaki ya saki da ƙarfi kafin ya ce, "Gwara ni raɓarsu nake, kai da kake keta gona da iri fa, zina kake yi, gwara ni, 'yar shekara 18 nake so, aurenta zan yi wallahi. Kai idan baka tuba ba, kamar yadda na tuba, idan Allah ya tashi kama ka sai ka rasa na aure, ko ka auri bazawara, idan Allah bai haɗa ka da cutar tsiya ba." Shiru Mudansir ya yi, don ya san abokinsa ya fi shi gaskiya. "Ka yi haƙuri Alhaji Aliyu, kuskure ne Ahmad ya riga ya aikata, amma kar ka yi fushi da shi don Allah. Ka bari mu je Abuja wannan taron, idan mun gama nan da kwana 2 ko 3 sai mu wuce Yola mu ji dalilinsa na yin waƙar hip-hop. Ci ya rasa ko suturar da zai saka, wanda har zai kai shi zuwa studio yin waƙa. Idan suna yake so ya yi a duniya, ko a karatunsa ya tsaya zai yi suna ta ɓangaren wannan kuma za a yi alfahari da shi a ƙasar nan, ba sai ta hanyar waƙa ba. Idan kuma sha'awa yake ba shi, to ya yi na farko, kar ya sake aikata na biyunsa." Wannan bayani ne daga bakin Alhaji Labaran, aminin Alhaji Aliyu, mahaifin Ahmad. "Ba wani sauraron sa da zan yi, Alhaji Aliyu, tura sa zan yi ya je can ya yi hankali. Idan ba haka na yi masa ba, ina mai tabbatar maka Ahmad ba zai taɓa kintsuwa ba, ko aure na yi masa ba natsuwa zai yi ba. Zai haɗu da ni. Taso ka raka ni na je na yi masa biza, don ran da na gan shi ba zai ƙara kwana ɗaya a Najeriya ba." "A'a, ka sassauta wannan fushin naka don Allah. Ai waƙar ba laifi ba ne, yaran manya suna yi sosai, su ma sun fi yi a ƙasashen waje. Ka dai yi haƙuri. Na fa riga na gama magana, zo ka raka ni in je ofis ɗin." Wannan shi ne tattaunawa tsakanin Alhaji Aliyu da amininsa Alhaji Labaran a cikin ofis ɗin Alhaji Aliyu, Yola. Aisha dai ta amince da soyayyar Ahmad da taimakon shawarar da Fatima ta bata, tare da ƙara mata ƙarfin gwiwar cewa wannan ne kawai mafitar da za ta samu idan babanta ya zo ta sanar ma Ahmad ya turo manyansa gudun auren Honorable Mahmud. Jin hakan ya sa Aisha amincewa da soyayyar Ahmad. A cewarta, da wani gwara wani. Ranar Juma'a, 16 ga watan Mac, rana ce da tana ɗaya daga cikin ranakun da Ahmad ba zai manta da shi ba. Don a wannan ranar Aisha ta amince da soyayyarsa, duk da bata faɗa masa baki da baki ba, saboda kunya, amma Fatima ta ari bakinta ta ci mata albasa. Kuɗi Ahmad ya ciro a akawunt ɗinsa masu dama. A wannan ranar ya dinga rabawa sadaka. Gidan rediyon Yola kuwa suna ta kiran shi akan ya zo a yi hira da shi, don masoya waƙarsa suna son sanin wane ne shi. Ya ba su haƙuri akan ba shi da wannan lokacin. Soyayya ta kankama tsakanin Ahmad da Aisha a kwanaki 2 kacal. Ahmad wani mahaukacin so yake ma Aisha, wanda ya makantar da shi matsalar da ke fuskantarsa. Da daddare ya damu Mudansir da cewa shi dai ba zai iya bacci mai daɗi ba sai ya ga Aisha yau da daddaren nan. Duk abin da zai faru sai dai ya faru. Mudansir ya ce, "Haba nawan, kar idonka ya rufe mana, ka je ka jawo ma yarinyar mutane tashin hankali. Please ka yi haƙuri, gobe mu je mu same ta a hanyar makaranta. Ko da da safen ne ma kafin ta shiga class." "No Mudansir, I can't wait. Idan ba za ka raka ni ba, just give me our key, zan tafi da kaina." Mudansir da ya ga da gaske yake yi, ya miƙe a hanzarce tare da cewa, "Mayen Aisha, zo mu je, ko gidansu ka hango hankalinka ya kwanta." A ƙofar gidan su Aisha suka yi fakin kafin su sami yaro ya shiga don kira musu Aishar. Wani yaro suka hango ya siyo fiyo wata guda biyu a hannunsa. Mudansir ya kira shi ya nuna masa gidan su Aisha. Gidan su Aisha ya ce, ya yi masu sallama da ita.
Can jimawa sai ga yaron ya fito tare da cewa, "To masu sauraro."